وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Yayan uwa, yana daga cikin bala'i da sharri da makiyanmu suke nufatan mu da shi a irin waɗannan lokuta, buɗe tashoshi da shirye-shirye na iskanci a lokacin Ramadana. Akwai tashoshin da yanzu ake ta buɗewa da sunan tashoshi na Hausa, za ka ga ba sa shirye-shiryen iskanci sai lokutan Ramadana ya zo, ko sunan wasan kwaikwayo mai dogon zango ko mai kaza ko mai kaza. Sai ta lokutan nasu za ka san da shiri aka yi. Wai ana shan ruwa a lokacin ake wasan kwaikwayo iri kaza. Ma'ana addu'ar da aka ce lokacin shan ruwa kana da damar yi, a shagaltar da kai kakai, kana ta saita TV, kana ta kallon kaza, kada ya kubuce maka. Lokacin sahur, tsakiyar dare, musamman a goman ƙarshe. Akwai kuma tashoshi na makiya na waje, musamman na ƙwallon kafa, wanda ba sa shirya waɗannan sharrukan sai irin wannan lokaci. Abin da yasa ba za mu kama sunayen irin waɗannan tashoshi a yanzu ba, saboda muna kyautatawa ma'aikatan wajajen zato na su ma musulmi ne. In sun ji wannan, hannunka mai sanda, su ma sa ba da gudunmawa daidai tasu. Amma irin waɗannan tashoshi, wallahi summa tallahi, na Yahudawa ne, da kuɗinsu suka ware don a yi wannan shirye-shirye. Kuma ba tasha ba ce ta kasuwanci, tasha ce kawai tabbatar da al'ummar musulmi, musamman Hausa Fulani arewacin Najeriya. Tasha ce da target ɗinta shine lalata samarinmu, lalata zamantakewar aure. Duk inda wannan suka lalace da 'yan mata a cikin al'umma, to gaban al'umma ya lalace. Samarinmu su zama 'yan hip hop, 'yan sakarci, gidadawa, lusarai. 'Yan matanmu su zama karuwai, samari su zama 'yan ƙwaya, 'yan daudu. Duk al'ummar da ta zama haka, ba ta shekara 50 ta gama yawo. Tsofaffinta suna mutuwa, yaran da za su taso lalatattu ne. Wallahi summa tallahi, waɗannan tashoshin, ku je ku yi googling, za ku ga sunayen waɗanda suka buɗe su da manufofin da irin kuɗin da suka aje musu. Nan da shekara 50, in baka kai talla na silai 5 ba, suna da kuɗin da za su gudanar da tashoshinsu. To irin waɗannan tashoshin ya kamata mazaje magidanta ku yi hankali da su a gidajenku. Kai kana ganin ka taimaki danginka, ka taimaki iyalinka, ko da ba wutan NEPA ka sa musu sola ko ka kunna musu janareto, amma kuma suna ta yin abin da suna jefa ka a rami, domin ka je lahira sai Allah ya tambaye ka akan wannan. A gidanka ana azumin watan Ramadana ake kaza, ana azumin watan Ramadana ana kaza, kana ina? Ubangiji sai ya tambaye ka wallahi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da kuma gidanta ai hatara. Iyaye mata suna da rauni, yara ƙanana suna da rauni. Mu Allah maɗaukin sarki ya ɗora mu jagorance su, mu shugabance su, da haka mu kula da su, Allah zai tambaye mu. Wannan masallaci mai albarka, kafin in saukar kan wannan mumbari, kamar yadda aka sani, ya saba gudanar da program kama daga sallar tarawihi, sallar tahajjudi, iftaru sa'im, ma'ana ciyar da masu buɗe baki. Da haka ana neman gudunmawa daga hannun al'ummar musulmi wanda Allah maɗaukin sarki ya horewa, mai taro mai sisi. Da abin da Allah ya hore maka kada ka raina. Ba yawan dukiyar Allah yake kallo ba, yi dan shi yake kallo. Yoso da dama silai 5 sai ya fi miliyan 1 a wajen Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon taimakawa kuma ya karɓa mana. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa qumu ila salatikum.